Da shi, bawan Allah, ya gari, ya gaza, ya kaza, suka gaisa. Zai tafi sai ce, to wai kai meye matsalar ka a duniya? Sai ce, wallahi duk duniya ban da wata matsala in ba wannan kuturta da ke damuna ba. Ce yanzu da za ka warke ya? Ce ka a yanda zan warke da shi ke ɗan ni an biya wa buƙata ta. Sai mai addu'a sai ya warke, hannunsa suka buɗe. Da zai tafi sai ya ce, to me kake so kuma na dukiya wanda zan baka ka ci gaba da juyawa? Sai ya ce a bashi raƙumi. Za a kawo raƙuma guda ɗaya aka bashi, ya ci gaba da kiwonta. Nan da nan Allah ya sa mata albarka, ta ta haihuwa cikin lokaci ƙanƙani ya zama mai kuɗi. Aka tafi wurin mai kora, shi ma suka yi haka da wannan mala'ika, ya ba shi sanuwa, ta ta haihuwa ya samu dukiya. Aka zo wajen makaho aka ba shi akuya, shi ma Allah ya sa mata albarka, duk suka zama manyan masu kuɗi a gari. In ba dattawa ba wanda suka san su a can da, ka ɗauka ba dama can su masu kuɗi ne, ba su taɓa samun kansu a wannan yanayin ba. To bayan lokaci kuma sai Allah ya sake turo wannan mala'ikan, sai ya fara zuwa gidan kuturu. Da zai je gidan kuturu sai ya rikida irin yadda mutumin nan yake kamin ya kuɗi, shi ma ya koma kuturu. Sai je wurinsa ya ce, bawan Allah, ka gani na mabukaci ne ko matafiyi ne, guzuri na ya yanki, ina son ka taimaka min da cikin dukiyar da Allah ya baka in ɗan samu in ƙarasa gaba. Mutumin da yana buɗe baki sai ya ce, a'a, ka yi haƙuri. Ya ce, wallahi hidindimu sun yi yawa, ban da ikon ban iya baka wani abu ka tafi da. Ka yi haƙuri, ka je ka nema abu a gaba. Ka ga bawa kenan, idan masa alkhairu manu'a. Sai mala'ikan ne kalle ce, shin kai wai kai ba kai ne ba da can kai ma kake kuturu, mutane suna kyamar ka, kana ta raki, kana ta kuka, kai kuturu, kai kaza kaza, Allah ya canza ka ya ka goma haka ya ba dukiya? Ya ce, kai malam, kallani da kyau, ba daidai ba ne ba. Ya ce, ni ɗin nan da kake gani, dukiyar nan mun gaje ta ne kaka da kakanni. Ka gani ɗan adam ɗin kenan. Ce to shi kenan, Allah ya sauke. Ya kama hanya ya tafi. Yana tafiya, to mala'ika ne ya addu'a, sai mutum nan kawai aka koma gidan jiya, ya koma kuturin shi, ya koma yanayin da yake a dace. Kaga bai ci jarabawa ba. Aka zo wurin mai kora, shi ma haka. Mala'ikan da ya koma kamar mai kora, shi ma ya zo, shi ma ya faɗi jarabawa, ya ce bai iya ba da taimako, shi kuma ya gaji dukiya ne kaka da kakanni. Sannan makaho shi kaɗai ne ya ci wannan jarabawa. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗan adam al'insan Allah ya ce a nan. Shi yasa Malam Abubakar Gumi ce jinsu ake nufi, jinsin ɗan adam. Nan ba maganar musulmi ko kahiri ko waye ake ba, duk ɗan adam haka Allah ya halicce shi a wannan ɗabi'a. Amma waɗansu malaman tafsiri suna ganin al'insan a nan alkafir ake ne, kahiri shi ke da wannan ɗabi'a. Musulmi, in dai musulmi ne, baya da irin wannan ɗabi'ar shi, ma damar yana aiki da abin da musulunci ya ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa, ajaban li amril mu'min, akwai ban mamaki game da al'amarin mumini. Idan alkhairi ya same shi, shakara, sai ya gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, wa kana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi. Idan sharri ya same shi, sai ya haƙuri, shi bai raki, sai ya haƙuri, wa kana khairan lahu, sai ya zama alkhairi gare shi, domin Allah zai ba shi lada haƙuri. Mun fahimta? To amma dai ko da mutum musulmi din ne, zai iya ɗabi'antuwa da wannan ɗabi'u, sai fa in ya ɗauki matakai na magance wannan ɗabi'a. To kuma shine abin da Allah ta'ala zai gaya mana a gaba, wanda baya da wannan ɗabi'ar a cikin mutane Da kuma dalilin da ya sa bai da wannan ɗabi'a. Allah ya ce illal musalli.
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce illal musallina, waɗanda ba su da waccan ɗabi'a a cikin mutane kawai. Allah ce illal musallina, sai fa masu yin sallah. Masu yin sallah, al-musallina, masu yin sallah su ne wanda ba su da wannan ɗabi'a. Shi ne malamai suka ce al-mu'minina ana nufin mu'minai don suke yin sallah. Lianna salatu shar'iyya yastalzimu ada'uha al-iman, domin sallah ta shari'a, in dai mutum yana sallah yadda ya kamata, to ai sallah imanin ke sawa ana yin sallah, imani shi ke sawa a yi sallah. Da haka da aka ce musalli da ana nufin masu imani. Fa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kuma dama ita sallah ai tana hana alfasha da halaye da ɗabi'u munana. In dai mutum yana tsara sallah, to sallar nan za ta yi tasiri a jikinsa, ta hana shi aikata duk wani aiki na alfasha da kuma wata ɗabi'a wanda take mummuna, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani, suratul Ankabut, aya ta 45. Da haka banda masu sallah, amma masu yin sallar kawai, ko bayan sallar akwai ƙarin wani abu, sai Ubangiji ta'ala ya zo da waɗansu siffofi guda takwas, cewa masu sallar kuma wanda suka haɗa waɗannan siffofi guda takwas. A siffa ta farko Allah ya ce allazina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda suke dawwama akan sallarsu, wanda suke dawwama akan sallarsu. To me ake nufi da dawwama akan sallah? Shine muwazibuna wala yatrukunaha ada'an wa qada'an. Su ne wanda suke dogewa akan yin sallah, zai ma sallah asuba, yayi azhar, yayi la'asar, yayi maghrib, yayi isha, gobe haka, jibi haka, kullum ya dawwama akan sallah, bai fashin sallah, bai tsallaken sallah. Wala yatrukunaha, ba sa watsar da sallah su kiyinta, ada'an, ko dai su yi ta a lokaci, ko kuma mu samu damar yin ta a lokaci, ko qada'an salama ta. To su ne adda'imuna fi salati, wanda bai barin sallah, wanda kullum sai ya sallar nan biyar. To duk wanda yake haka ya samu siffa ta farko a cikin siffofin nan da za a faɗa mana guda takwas. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ake nufi da adda'imu shi ne ya zamanto suna yin ta da kushu'i da kuma natsuwa. Idan suna sallar, suna yin ta cike da natsuwa da kuma jin tsoron Allah. Wasu malamai shi ne suka ce shi ne ake nufi da masu alladhina hum ala salatihim da'im, wanda suke yin natsuwa, da suke sanya natsuwa a cikin sallah. A kuma Ibn Kasir ya ce wa hadha yadullu ala wujubi tumaninati fi salat. Idan mun fassara a haka, to wannan yana nuna cewa wajibi ne mutum ya yi nutsu a lokacin da yake sallah. Da haka irin wannan sallar me ake ce mata, ya faki. Kun san sallar ya faki ko sallar koton barciya? Allah ba ya san wannan sallar. Kun san a sallar tarawih ma akwai waɗanda cikin minti 10 an gama isha'i, an yi ci, an yi ashar, an yi shafa'i da wuce cikin minti 10. Wanda kai in ka saba yin sallah a inda ba a haka, in ka je ba ka iya bin su. Dan da an dago daga ruku'u, kamun ka tai sujjada, shi har ya gama sujjada biyu ya miƙe, kai baka sujjada ko kai ba.
To in zai karanta ma, in ya ɗauki Fatiha bai yin numfashi sai ya ce wala dhalin, kuma da ya ce wala dhalin suka ce amin, sai ya ce mudahammatani Allahu akbar. To cikin minti 10 an gama. To kaga wannan ba nutsuwa cikin irin wannan sallar, wannan sallar ba ta yi ba. Suka ce alladhina hum ala salatihim da'imun, su ne masu nutsuwa a cikin sallarsu. Magana ta uku wanda malamai suka yi, suka ce su ne waɗanda a sallarsu suke zuwa da farillan sallah da sunnoni da mustahabbai, suke yin kammalalliyar sallah, suke sallah yadda manzon Allah ya ce a sallah. Su ne alladhina hum ala salatihim da'imun. Siffa ta nawa kenan? Siffa ta farko. Siffa ta biyu, Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne kuma waɗanda a cikin dukiyarsu wanda Allah ya mallaka musu haqqun ma'lum, suna fitar da wani haƙƙi ma'lum wanda yake sananne, wanda yake sananne. Ay fi amwalihim nasibun muqarrar li zawil hajat, a cikin abin da suka mallaka to akwai haƙƙi ko akwai wani kaso wanda suke fitarwa don mabukata. Malam Abubakar Gumi ya ce huwa zakatu, ita ce zakka. Idan Allah ya wadata su da dukiya ta kai nisabi, suna cire zakka. In manoma ne suka yi noma, suka noma abin da ya kai nisabi, za su cire zakka. Idan makiyaya ne suna kiwon dabbobi, raguna da tumakai ko shanu ko raƙuma, in sun kai yadda za a yi zakka, za su cire zakka su fitar a cikin wannan dukiyar. Idan masu kuɗi ne, zinari ko azurfa ko naira ko pound ko sterling, in ta kai misalin a yi mata zakka, duk shekara suna cirewa su bayar zakka. Idan 'yan kasuwa ne suna juya kuɗi, suna yin zakka a wannan dukiya ta kasuwancinsu. Ita ce siffa ta biyu. Kenan duk wanda baya yin zakka, to shi ya fita daga cikin wanda ba su da wannan ɗabi'a, shi ba a ciki, yana da wannan ɗabi'a da ake magana. Amma idan yana zakka, to ya samu siffa ta biyu. To wannan haƙƙin da za su bayar na zakka ɗin nan, wa suke ba? Lissa'ili.
للسائل والمحروم.
Na.
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون.
Allah ya ce lissa'ili wal mahrum, zakkan nan in sun cire suna ba da ta lissa'ili ga wanda yake tambaya. Kun san akwai wanda shi roƙo yake, Alhaji wane, yaushe za ka yi zakka? A lokaci kaza. Da lokaci sai a ce a kira wasu, sai ɗauka sai ya bashi. Su ne asa'il, masu tambaya. Wal mahrumi, da kuma waɗannan waɗanda ba a ba su zakka. Abinda ake nufi da ba a ba su sadaka, saboda sun kame, almuta'affif, sun kame an su'al, daga tambaya, ba su roƙo, sai ake kallon su ma su mawadata ne. In ya tashi ba da, sai ya tsallake su, sai ya ƙi ba su. To amma shi sai ya sanya a nemo su, ya fahimci cewa eh, wani ɗin nan kamewa ce yake da ita, ba wai mabuka ba mawadaci ba ne ba, sai ya ɗauka ya bashi. Ma'ana in sun tashi fitar da zakka, suna bayar da ita ga mutanen da sun cancanci a ba su zakka. Mun fahimta? Sufa nawa kenan? Biyu. Dawwama a sallah, bayar da zakka ko? Sai ta uku, wallazina yusaddiquna bi yawmiddin. Sannan kuma su ne waɗanda suke gaskata ranar alkiyama, ita ce yawmiddin, ai aljaza, ranar sakamako. Sun gaskata, sun yi imani cewa Wannan duniyar za ta ƙare. Sannan idan ta ƙare, sun yi imani cewa za a tayar da mutane su tsaya gaban Allah ya musu hisabi, wasu a kai su wuta, wasu a kai su aljanna. Duk sun yi imani, sun yarda da wannan. Domin yadda da ranar tashi alkiyama ba ya kawai ka yadda ranar za ta zo, duk abubuwan da za su faru a cikin ta kai imani ka yadda da su, tun daga azaba a kabari ko ni'ima a kabari. Kuma akwai wanda ba su yadda ana azaba a kabari ba, akwai wanda ba su yadda akwai ni'imar kabari ba, amma kai to ka yadda da wannan. Tambayoyin kabari ka yadda da su. Aka ce idan mutum ɗan aljanna ne an saka shi kabarinsa, sai a buɗe mai hanya a yi linkin kabarin shi da aljanna, ka yadda. Idan ɗan wuta ne, za a jona kabarin shi da wutar jahannama, ka yadda. Karka ce ai mun je gyaran makabarta ba na kabari ya buɗe, ban ga aljanna ban ga wuta ba. Shine wallazina yusaddiquna bi yawmiddin. Sannan sun yi imani da abin da zai faru na busa ƙaho, da tashin da za a yi, da sira'i da za a ƙetare, da hisabi da za a yi, da aljanna da wuta, sun yi imani. Shi ne wallazina yusaddiquna bi yawmiddin. Siffa ta huɗu, wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Su ne waɗanda game da azabar Ubangiji mushfiquna, ay khaifuna, suna masu tsananin tsoron azabar Allah. Suna tsoron azabar Allah, azabar wutar jahannama suna tsoronta. Da an ce abu kaza babu kyau, in mutum ne za a kai shi wuta, sai tsorata, sai su bar wannan abu. In suka zauna ma su kaɗai suka tuna azabar Allah, sai su yi kuka. Kai, akwai wanda saboda tsoron azabar Allah, in ya tuno azabar Allah yake faɗuwa ya suma, sai ya faɗi ya suma saboda tsoron wannan azabar. Inna azabar rabbihim, lalle azabar ubangijinsu, gairu mamunin, ba abin amincewa ba ce, ay nuzulihi wa wuqu'a, ba wanda yake da amincin cewa azabar ba za ta zo ba ko azabar ba za ta faru ba. Lalle tana nan zuwa, za ta faru a lokacin da Allah ya so ta faru. Allah ya tsare mu. Sai siffa ta biyar, Allah ya ce wallazina
والذين هم والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
li furujihim. Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Siffa ta biyar, Allah ta'ala ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Su ne waɗannan waɗanda li furujihim, dangane da al'aurarsu, hafizuna, suna kiyaye ta, min zina, daga zina, ba sa aikata zina, ba sa luwaɗi, ba sa maɗigo, ba sa istimna'i da hannuwansu, suna kiyaye al'aurarsu, ba sa bayyanar da ita kamar yadda Allah ya hana a bayyanar da ita. Duk suna kiyaye al'aurarsu. Shi ne walladina hum li furujihim hafizun. Su ne waɗanda dangane da al'aurarsu su masu kiyayewa ne, suna kiyaye ta, ba sa bayyanar da ita. Da aka kiyaye ta, ba kawai ba sa zina ba, ba sa kaza, ba sa kaza, a wa yahfazunaha aidan min an-nazri ilayha wa massuha mimman la yajuzu lahu dhalika. Malam Abdurrahman Sa'ad yake cewa ya shiga cikin wannan cewa suna kiyaye al'aurarsu, suna kiyaye al'aurarsu ta.
Ta hanyar barin bayyana ta don kar wani wanda bai halatta ya ga al'aurarsu bai gani. Kaga kenan idan mata ne suna hijabi irin na shari'a, ba sa bayyana da al'aurarsu. Idan namiji ne, bai bayyana da al'aurarsa. Yana kana gyara wannan ka duk. Allah sa mu dace. Su ba sa bayyana, suna rufewa, suna suturta kansu. Sannan ya ce wa yatrukuna aidan aw wasa'il al-muharrimat ad-da'iya li fi'li al-fahisha. Ba wai kawai ba sa zina ba, duk waɗansu abubuwa wasa'il wanda za su iya kaiwa zuwa ga aikata wannan alfashin ba sa yi, sun tsare kansu daga wannan wasa'il. Ba sa kallon fina-finai irin na batsa ɗin nan. Yanzu ana a lokacin waya ne, wani matashin ko matashiya sai ka samu wayarta ta je ta cika su ko ya cika su fal da fina-finai na batsa. Ina suke samo su? Wajen masu downloading. Sai su je su ba da ₦50, sai a tura musu. To duk ya shiga cikin wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce illa ala azwajihim, in har ka gansu sun kai al'aurarsu wani wuri, to sai dai ga mazajensu ko matansu. Da azwaji yana nufin mazaje ko mata. In namiji ne, sai wurin matar shi yake zuwa, in mace ce, sai wurin mijinta kawai. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damarsu ta mallaka in maza ne. Min al-ima'i, su ne bayi da kuyangai. Fa innahum ghayru malumi. To dukkan wanda ya je wa matarsa ko matar da ta je wa mijinta, to ai a nan su ba abin zargi ba ne ba. Fa innahum ghayru malumi, ba abin zargi ba ne ba. Wannan bai zama laifi ba, bai zama abin zargi ba. Da haka yana daga cikin siffar waɗanda Allah ya tsare daga waccan ɗabi'a ta hanu'a: ba sa zina, ba su kuma kusantar zina, suna kuma kiyaye al'aurarsu. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtaga wara'a zalika, sai Allah ya ce amma duk wanda ya bi wata hanya wara'a zalika, koma bayan hanya biyun nan da aka faɗa a aya ta baya, fa ulaika humul adu, waɗannan lalle su ne wanda suka ƙetare iyaka, suka ai ƙetare iyaka, suka tsallake halal, suka je suka aikata haramun. Kun ga an ce illa ala azwajihi aw ma malakat aymanuhum. To hanyar nan biyu ga namiji ita kadai Allah mai girma da ɗaukaka ya yadda mutum ya bayyana da al'aurarsa shi wani abu da ta a kansu. Amma in ba biyun nan ba, mata aure ko kuyanga, duk inda mutum zai je haramun, ya yi ta'addanci. Ita kuma matar aure, ga mijinta kaɗai Allah ya yarda, duk inda ta je ta biya sha'awarta ba da mijinta ba, ita ma ta ƙetare iyaka. Fa ula'ika humul adu. Mun fahimta? Shi ya sanya Malam Abdulrahman As-Sa'di yake cewa wannan ayar tana nuna mana cewa auren mutu'a da 'yan Shi'a suke haramun ne, domin ya shiga cikin wara a zalika. Wasu auren mutu'a ko wanda 'yan Shi'a suke yi. Akwai wani aure ana ce mashi auren mutu'a wanda addinin Shi'a akwai shi, shine auren wucin gadi. A zo a yi aure namiji da mace, amma auren na wata 6. Bayan wata 6 shi kenan aure ya lalace, sai kowa ya kama gaban shi. Ko na kwana 2, kai har na awa 1 ana yi, auren awa 1. Sai aure na awa 1, bayan awa 1 kowa ya kama gaban shi. Wannan haramun ne a musulunci, musulunci ya haramta shi.
Farkon addinin Musulunci an shar'anta shi, amma daga baya kuma Allah subhanahu wata'ala ya zo ya haramta shi, da haka haramun ne. Sannan akwai abin da ake ce ma al-istimna'i, shine mutum yi amfani da hannunsa don ya biya buƙatarsa, shi ma ya shiga cikin wara a zalika, namiji ne ko mace. Wata macen tana yin amfani da hannunta ko wani abu ta dinga sanya cikin al'aurarta ta biya ma kanta buƙata, haramun ne don ba miji ba ne ba. Wani namijin kuma zai yi amfani da hannuwansa shi kuwa ya dinga wasa da al'aurarsa har sai ya biya buƙata, shi ma haramun ne. To yanzu kuma zamani ya zo ma an ci gaba, akwai kayayyakin da ake saidawa na fasikanci irin wanda da dai wannan sai masu kuɗi haka, sex toys. Akwai mutumin da akwai macen roba, macen roba wanda ninke ta ake yi, a ninke ta, mutum ya je inda zai je a mishi, sai ya busa mata iska, sai ya gata nan kamar mace, sai ya ta wasa da ita har ya biya buƙatar shi. Duk irin waɗannan abubuwan Musulunci ya haramta su. A addinin Musulunci haramun ne mutum ya biya ma kansa buƙata sai ta hanyar aure ko mallakar baiwa. To yanzu ma ba bayan sai hanyar aure ke. Amma duk wanda ya biya buƙatarsa ta wata hanya kuma bayan aure, ya yi ta'addanci. Shi ne ma'anar fa'ula'ika humul adu. Wannan sai yake nuna mana muhimmancin aure a addinin Musulunci. Shi addinin Musulunci bai yarda a yi ta fasikanci haka nan ba, a yi ta haihu ‘ya'ya ba maza ba iyaye, sai tsarin rayuwa ya lalace ya gurɓata. Mu gode ma Allah da yawan musulmai. Kwanan nan na ga an fidda listan ƙasashen da aka fi haihuwar ‘ya'ya marasa iyaye, sai da aka fita wajen ƙasa 15, duk ciki ba ƙasar Musulunci ko ɗaya. Saboda mai? Saboda Musulunci bai yarda mai haka ba. Duk wanda yake son ya biya buƙata sai ya aure. Wanda ma bai da ikon yin auren, manzo Allah ce ya haƙuri ya ta azumi har Allah ya ba shi ikon yin aure. Amma ba a yadda ya je ya fasikanci ba, saboda a kiyaye mutuncin mutane, a kuma kiyaye nasaba ta mutane. Allah ya shirya da mu. Sai siffa ta shida, Allah ya ce ne
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
Na siffa ta shida, Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su ne waɗanda game da amanonin da aka ba su, wa ahdihim, da alƙawari, ra'un, suna kiyaye su. Mana suna kiyaye amana, suna kuma kiyaye alƙawari. Idan an ba su amana min amrin dini wa duniya, al'amarin nan na addini ne aka ba su amana a kai ko na duniya. Kai malamai suka ce ko da magana ce suka yi da wani, wane wannan maganar amana ce, kar ka faɗa ma kowa. To in aka ba su irin wannan amanar, suna kiyaye ta, suna tsare ta, ba su ha'inci su ci amana. Sannan in suka yi alkawari, sai sun cika wannan alkawari. Kenan waɗanda ba a jarabta da wannan ɗabi'a ta haɗuwa ba sa cin amana kuma ba sa karya alkawari. To ku kalli yadda amana ta koma a wannan zamani, ku kalli kuma yadda alkawari ya koma a wannan zamani. Ba a ɗauke su bakin komai ba. Mutum sai alkawari da gangan, ya san ba cikawa zai yi ba, sai ya karya alkawari.
A ba mutum amana ya ha'inci a cikin wannan amanar da aka ba shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiki da salasu, alamomin munafiki uku ne. Ya ce idan haddasa kadaba, in yayi magana zai yi ƙarya. Ashe ƙarya alamar munafunci ce. Wa iza atumina khana, idan aka bashi amana ya ha'inci. Sannan alama ta uku, manzo Allah ya ce idan yayi alƙawari kuma ya saba. Dan haka musulmi, wannan ayar tana nuna mana yayi ƙoƙari ya zama mai cika alƙawari, yayi ƙoƙari ya zama mai kulawa da amanonin da Allah ta'ala ya bashi, mai kulawa da amanonin bayin Allah wanda suka bashi. Amanar nan fa yawa ke gare ta. Akwai amana tsakaninka da Ubangiji. Sallan nan da Allah ya ɗora mana yi guda biyar amana ce, kar kai ha'inci. Azumin nan da muke na Ramadan amana ne, kar kai ha'inci. Sannan matanmu amana ne, ‘ya'yanmu amana ne, kar mu ha'inci. Maƙwabci amana ne, kar ka ha'inci maƙwabcinka. To kaga wannan duk abin da ayan nan take nuna mana, musulmi ya zama mai amana, amintacce. Haka alƙawari, mu daina wasa da alƙawari. In kai mutum alƙawari, ko ɗanka kai ma alƙawari, cika mishi. Kuma ba alƙawarin wasa. Yana da kyau mu san wannan, ba a yin alƙawari na wasa. Ka hito za ka tai unguwa, yaro ƙarami ya biyo ka, baba yana ƙoƙarin ya bi ka. Wani lokaci sai mahaifi ya ce, kai koma gida, in na dawo zan siyo ma doki. Sai ya dawo ba doki. To ko irin wannan, yi ƙoƙari ka kiyaye, domin zai iya zama alƙawari. Allah ya shirya. Sifa ta takwas nan biyu ne a haɗe, da ta shida da ta bakwai ne cikin wannan aya. Walladina hum li amanatihim wa ahdihim. To ga cikon ta takwas ɗin nan. Walladina
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
To ban karanta ba. Walladina hum bi shahadatihim qa'imun, ita ce cikon sifa ta takwas. Allah ya ce su ne kuma waɗanda game da shaidojinsu, shahadatihim, shaida, idan an kira wasu shaida, qa'imun ay yaqumunaha wa la yaktumunaha, za su bayar da shaida, ba sa ɓoye shaida saboda wata maslaha. Wani zo kai shaida, kana nan akai kaza, sai ya je ya ba da shaida, kuma ya ba da ta yadda aka yi, bai ɓoye shaida, bai yin ƙarya, ya yi ragi, ya ragi ko ya ƙari, bai shaidar zur. Shaidar zur haramun ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ce masa sahabbai, kuna son in gaya muku manyan zunubai a cikin zunubai? Suka ce i. Sai manzon Allah ya dinga lissafa musu, yana cewa da kaza da kaza da kaza, yana da kwance. Sai a ga manzon Allah ya tashi ya zauna, sai ya ce ala wa shahadatu zur. Ya ce ku saurara da shaidar zur, ala wa shahadatu zur, da shaidar zur. Yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa, har marwayacin hadisi ya ce sai da muka ce laita hu sakata, kai cin manzon Allah da ma yayi shiru duk wani abin da yake cewa. Shi kuma manzon Allah yana maimaitawa ne saboda haɗarin shaidar zur. Mutum bai ji ba, bai gani ba, a biya shi kuɗi ya zo ya tsaya gaban alƙali ya ba da shaida ta ƙarya, ya fitar da wani ko ya ƙwatar ma wani haƙƙi, haƙƙin da bai cancance shi ba, da ƙarya da shaida ta zuwa. Ƙarfin halin wasu ya kai suna yin haka a wannan zamani. Wannan haramun ne a musulunci. Wani wanda yake yin haka to yana da wancan ɗabi'a ta haluwa. Siffa takwas kenan. To duk wanda yake son ya kuɓuta daga waccan mummunar ɗabi'a ta halu'a, sai ya yi ƙoƙari ya samu waɗannan siffofin guda takwas. Mun fahimta? In ya samu bakwai bai da ɗaya, akwai hannu a tare da shi. In ya samu shidda ba biyu, yana da wannan ɗabi'a. Sai ya samu takwas cif.
Kamar yadda Allah ya jero su a nan, sannan zai fita daga cikin masu hannuwa. Allah ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Sannan kuma su ne waɗanda game da sallolinsu masu kiyayewa ne. Ay bi ada'iha fi awqatiha ala akmali ahwaliha min al-ityani bi jami'i wajibatiha wa sunaniha. Suna kiyaye sallah ta hanyar bayar da ita fi awqatiha, a lokacinta. Sallah asuba zai yi ta a cikin lokaci, azhar a lokacinta, kuma ala akmali ahwaliha, zai bayar da sallar nan da mafi kamalar yanayinta. Min al-ityani bi jami'i wajibatiha, zai zo da dukkan wajiban sallah a ciki, wa sunaniha, da dukkan sunnonin sallah. Wa minha al-ijtihadu fi tafrighil qalbi min al-waswasati war-riya was-sum'a. Haka nan yana daga cikin kiyaye sallah yayi ƙoƙari wajen kakkaɓa zuciyarsa daga waswasi lokacin da yake sallah. Da ya ce Allahu akbar, ya karkabar da duniya gaba ɗaya daga cikin zuciyarsa, ya zama to bai tunanin komai na duniya, shi yanzu sallah yake, shi yanzu sallah yake. Sannan ya ƙoƙari ya raba sallar shi daga riya, kar ya sallah don wani ya gani, wasu a ko su'a. Wa takriru dhikri salah wasafahum biha awwalan wa akhiran bi itibaraini lidilalati ala fadliha wa anaqatuha ala ghayriha. Sai Malam Abubakar Gumi yake cewa kun ga siffofin nan sai aka buɗe su da sallah, ko za a fara siffanta ne aka ce innal musallina alladhina hum fi salatihim da'imun, da su aka fara. Da aka zo kullewa kuma sai Allah ya sake maimaita sallah. Allah ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne masu kiyaye sallah. An fara da sallah, an rufe da sallah. Me yasa? Wace hikima ke ciki? Yace an yi wannan ne dan a nuna maka sallah tana da falala, da kuma sallah tana da fifiko akan sauran ibadu. Duk ibadar da muke yi, da ka je ka tsaya gaban Allah za a yi maka hisabi, sallah za a ce a farko a fara. Manzo Allah ce da sallah ta yi kyau ma za a ce ka wuce kawai, sauran ba su yi kyau. Idan sallah ta lalace za a ce sauran ba sun lalace, ko da ko sun yi kyau ba a aura su. Ashe sallah tana da muhimmanci. Qala amirul mu'minin Umar ibn Khattab, sai da Umar dan Khattab yana cewa man hafizaha wa hafaza alaiha faqad hafiza dinahu. Duk wanda ya kiyaye sallah, yana tsare ta, yana yin ta a lokaci, yana yin ta yadda ya kamata, sai da Umar ce lalle wannan ya kiyaye addininsa. Wa man dayya'aha fa huwa laha siwa fa huwa lima siwaha abiyu. Dukkan wanda yake wulaƙanta sallah, to zai iya wulaƙanta wani abin da ba sallah fiye da yadda yake wulaƙanta sallah. Duk wanda bai sallah za a ga bai zakka yawanci. To wanda bai sallah ba yawanci bai azumin nan. Haka sai na Umar yake cewa. Da haka fasifatul mazkura as-samaniya, waɗannan sifofi guda takwas da Allah ya faɗa mana, la budda min al-ittisaf bi jami'iha, ba makawa sai mutum ya siffanta da takwas ɗin nan gaba ɗaya, hatta ya khruja al-insanu biha mimma ɗabi'a alaihi min al-hala'i. Sai ya siffanta da su takwas ɗin nan gaba ɗaya, sannan mutum zai iya fita daga wannan mummunar ɗabi'a ta hannuwa. Mun fahimta? Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, abin da ke nuna cewa in ya samu takwas ɗin nan zai fita daga ciki shine ƙarshe sai Allah ya faɗi sakamakon wanda ya haɗa siffofin nan guda takwas. Allah ya ce ulaika fi jannatin mukramun. Wanda ke da waɗannan siffofin guda takwas, fi jannatin, gobe kiyama makomarsa ita ce gidan aljanna. Mukramun, suna abin karramawa. In an shigar da su aljanna za a karrama su, a girmama su, zama manyan mutane masu mulki, masu kuɗi, masu wadata. Haka za a shigar da su gidan aljanna. Duk wanda ya samu wannan sufofin guda takwas, to Allah ta'ala zai shigar da shi a cikin gidan aljanna.
To yanzu me ya rage mana? Kowa sai tsaya ya nazari yaga cikin takwas ɗin nan nawa ke gare shi. Wani yana da ɗaya, ana bin sa nawa? Bakwai. Daga nan zuwa ƙarshen Ramadana ya samu bakwai. Wani yana da biyu, saura nawa? Biyar. Daga nan zuwa Ramadan ya ƙoƙari ya samu biyar. Wani yana da uku, saura nawa? Biyar. Wani huɗu ke gare, saura huɗu. Wani biyu ke gare, a yana da biyar, ana bin sa uku. Wani yana da shida, ana bin sa biyu. Wani yana da bakwai, ana bin sa ɗaya. Wani yana da takwas, ana bin sa babu. To sai ka auna haga kai nawa ke gare ka, kuma ba san kai za ka yi ba ka ce ni ina da takwas. A ka tsaya kai ba kanka adalci, kai ba kanka hisabi. Tsakanina da Allah da yake gare, ina tsaye, ina tsara sallah, amma sauran ba ban kula da su. To sai ga za a yi. Mun gane akwai guda ɗaya wanda duk da wahala mu iya cika shi ne na zakka. To in ba ka da dukiyar zakka, ka ga zakka ta faɗi a kanka, ka samu bonus ɗin wannan. To sai sauran ka gan su tsaye da sallah ko da yake nan, da kulawa da ita da yin ta a lokaci. Sai zakka in mutum Allah ya hore masa. Sai gaskata ranar tashi alkiyama. Sai kiyaye al'aura. Nawa kenan? Huɗu ko? Sai tsayar da abin ga, sai amana da alkawari. Nawa?
Shidda.
Shida kenan ko? Sai masu kulawa da ainihin shaida. Sai da katin bayan wani ko in ka haɗa ne za ka samu guda takwas. Su ne su sai kowa ya baki ƙoƙarinsa ya ga cewa ya mallaki waɗannan siffofi. Don me? Don ya fita daga cikin masu haɗuwa, kuma don ya samu sakamakon gidan aljanna gobe kiyama. Allah ya sanya muna cikin gidan aljanna. To za mu kwana cikin gidan aljanna idan Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi aya ta 36 kenan insha Allah ta'ala a cikin suratul Ma'arij. Abinda muka karanta na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu daɗi. Inda muka yi kuskure kuma, muna roƙon Allah ya mana afuwa kuma ya yafe mana. Halin da ƙasar mu take ciki, musamman al'amari na tsaro, roƙi Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya amintar da mu ba don halayen mu sai don rahamarsa da kuma tausayinsa. Muna ƙara addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kare jihohinmu na musulunci, ya amintar da mu, ya mana maganin waɗannan miyagun mutane masu ta'addanci. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kira da siffofinka maɗauka, ka amintar da ƙasar mu Najeriya, ka kare ta daga makircin masu makirci. Duk ƙulle-ƙullen da ake yi ma addinin musulunci a ƙasar nan, Allah ka warware shi, ka maida shi akan masu ƙulla shi. Ya Allah, kai mai iko ne akan haka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.